Nasihar mahaifi jagora ga duk halarce, alfanun tana da yawa matuƙar ba a riƙe da wasa ba.
Nasihar mahaifi jagora ga duk ɗan halakci. Alfanun tana da yawa matuƙar ba a riƙe da wasa ba.
Nasihar mahaifi jagora ga duk ɗan halacci. Alfanun tana da yawa matuƙar ba a riƙe da wasa ba.
Nasihar mahaifi jagora ga duk ɗan halasce. Alfanun tana da yawa matuƙar ba a riƙe da wasa ba.
Da sunan buwayi sarkin nan da shi ya yi dare rana, ya samar da Umma da Abba na silar samuwar kaina. Sannan yadda sa musu ƙauna ta a rai har suke sona, a koyaushe babu abin sogun su bayan nishaɗina.
Nasihar mahaifi jagora ga duk ɗan halakci. Alfanun tana da yawa matuƙar ba a riƙe da wasa ba.
Salatin ka ƙara rubawa gun abin so macicina, wannan wanda kai masa daraja haske ne yau wuce rana. A koyaushe babu abun bege a ƙalbi da bakina, bayan yaban ka Rasulillahi ya ɗa gata na.
Nasihar mahaifi jagora ga duk ɗan halacci. Alfanun tana da yawa matuƙar ba a riƙe da wasa ba.
Da farko mahaifina ya kira ni zai manni nasiha, in girma kake ni kai za ni koya mafasaha. Dan zan faɗa maka kalmomi da za su zamto fataha, albarka za ta kwararo maka daga kowace jiha.
Nasihar mahaifi jagora ga duk ɗan halasce. Alfanun tana da yawa matuƙar ba a riƙe da wasa ba.
Ya ce rayuwa da akwai daɗi cikinta akwai wuya, idan har wuyar ta zo da wuri kai karka rayya, kuma karka yarda jin daɗi ya sa har ka bar hanya, ko kan butulce daga ƙarshe ka so warwarar niyya.
Nasihar mahaifi jagora ga duk ɗan halakci. Alfanun tana da yawa matuƙar ba a riƙe da wasa ba.
Hanyoyi guda biyu ne dama suke ja cikin duniya, tabun masu san ɓalɓalcewa da bin masu san shirya. Za ka gan su duka ga asinan a zahiri na su gaya, kai za ka zaɓa makanka ka hau kai ta yin tafiya.
Nasihar mahaifi jagora ga duk ɗan halacci. Alfanun tana da yawa matuƙar ba a riƙe da wasa ba.
Guda dai cikin biyu ɗin na nan daban mai yawan ƙaya, doguwa ce kuma babu kwana a kai ko guda ɗaya. Ta biyun tana nan mai sauri.
Ta ce ta masu biye masan rai da san zuciya.
Nasihar mahaifi jagora ga duk ɗan halasce. Alfanun tana da yawa matuƙar ba a riƙe da wasa ba.
Ya ce da ni karkai gaugawa musamman cikin rayuwa, ko kai garaje tare da nuna bayyana ƙosawa akan wani abin da zai zama bai da wuyar a samowa. Rabo inda ka ne to duk tsanani ai ba ya kaucewa.
Nasihar mahaifi jagora ga duk ɗan halakci. Alfanun tana da yawa matuƙar ba a riƙe da wasa ba.
So da yawa abin da kan bayyana cewa da tsantsan so zai zamo ba shi ne alkhairi ba mafi kyanso. Saka ga dai abin da baya gare ka ka nuna ba ka so, shi kadai ne zai tabbata dole ko ka ki ko ka so.
Nasihar mahaifi jagora ga duk ɗan halacci. Alfanun tana da yawa matuƙar ba a riƙe da wasa ba.
Zan so ka lura da ababe da dama cikin duniya, za ka iya samun wasu cikin sauƙi babu shan wuya. Wasu sai an ta ƙilo har an kai agar ƙurya, wasu kan taimaka wasu kawo sanadin su jin kunya.
Nasihar mahaifi jagora ga duk ɗan halasce. Alfanun tana da yawa matuƙar ba a riƙe da wasa ba.
Wutar da ka hura don ka ɗumama jikinka ko ɗaki, ita ce alheri wajuba amma ita ce ka fiki. Ruwan da kake sha ko kuma kai wanki da yin girki, yana iya zama masifa mai iza ka ga yin raki.
Nasihar mahaifi jagora ga duk ɗan halakci. Alfanun tana da yawa matuƙar ba a riƙe da wasa ba.
Abin da duk ya amfane ka kaga zai iya cutar ka. Mai san ka zai iya rikidewa ya zamto maƙiyinka. Duk wanda a kullum buri ne yabanka a idanunka, ka tabbata ba shi da bambam maki mai kamanninka.
Nasihar mahaifi jagora ga duk ɗan halacci. Alfanun tana da yawa matuƙar ba a riƙe da wasa ba.
Kada daɗewar dangantaka ta sa ka sakin jiki, gubar ƙiyayya ba a fitarwa akan barta ne a ciki. Kuma kar ka bar soyayya ta wa idanunka shamaki, domin ka toshe kafar da za a kai maka farmaki.
Nasihar mahaifi jagora ga duk ɗan halasce. Alfanun tana da yawa matuƙar ba a riƙe da wasa ba.
Komai nisa halayen maki ai ba su canzawa, kamar ruwa ne da ya daɗe a wuta yana ta dahuwa. Zatonka in an cire shamaki wane za a cutarwa, da an cire za ya Kashe ta kan idanu su kyabtawa.
Nasihar mahaifi jagora ga duk ɗan halakci. Alfanun tana da yawa matuƙar ba a riƙe da wasa ba.
A rayuwa kar ka zamo mai yawan bayyana damuwa, domin talauci ko baƙin ciki ka kasa jurewa. Abin da ka hango daga nesa yana kan kusantowa, wataran sai ka hangen shi yana gaba da ya wucewa.
Nasihar mahaifi jagora ga duk ɗan halacci. Alfanun tana da yawa matuƙar ba a riƙe da wasa ba.
Babbar rigakafin sharrin da ke a cikin rayuwa. Na farko rashin nufin wani naka ya samu cutarwa. Sannan farar aniya laya ce mai kiyayewa. Mugun nufi babu abin da yake tsinanawa kowa.
Nasihar mahaifi jagora ga duk ɗan halasce. Alfanun tana da yawa matuƙar ba a riƙe da wasa ba.
A dukkan ma'amala ka zamo mai nuna adalci, hakan za ya kare ka daga faɗa ma'annamimanci. A idanuwan jama'a ka zamo mai hali na karamci, kowa ya yarda da kai har babu mai mamana furci.
Nasihar mahaifi jagora ga duk ɗan halakci. Alfanun tana da yawa matuƙar ba a riƙe da wasa ba.
Idan an yi ma sharri kai kuwa kamar yarda alkhairi. Idan za ka rama gayya to kai karkayo ƙari. Idan an facuce ka a daure kai kai yi haƙuri. Don kar ka nuna ɓacin ranka ko yawan tari.
Nasihar mahaifi jagora ga duk ɗan halacci. Alfanun tana da yawa matuƙar ba a riƙe da wasa ba.
In kare mutuncinka shine dai wajibi gunka. Idan har kana so a idanun wasu ka ɗaukaka. Kar ka nuna kwaɗayi fili ko sha'awa taka, na san dukkanin wannan abin da so suka mallaka.
Nasihar mahaifi jagora ga duk ɗan halasce. Alfanun tana da yawa matuƙar ba a riƙe da wasa ba.
Baka yi kanka ba ka tuna da halitto ka ilahu yayi. Allah da yayi kafi ya da kai kafin kama yayi. Bautarsa kai da aljannu yake so ya zama kunyi. To idan da ya so sauran ma dole sai sun yi.
Nasihar mahaifi jagora ga duk ɗan halakci. Alfanun tana da yawa matuƙar ba a riƙe da wasa ba.
Aikin da ba kai ne ka halicci kanka da kanka ba, sannan ba a shawarce ka kafin ƙirƙirar ka ba, sannan ba ka san ranar da za a zo ɗaukar ranka ba. To kaga kenan kai ba koman Ba.
Nasihar mahaifi jagora ga duk ɗan halacci. Alfanun tana da yawa matuƙar ba a riƙe da wasa ba.
Abinda kawai zai fi sheka mai kyau bayan basira, injin tsoron Allah sannan da kuma rungumar ƙadara. Ka yawaita addu'a sosai sannan ka yi hatara. Ka kasance bisa turbar shirya don biɗar tsira.
Nasihar mahaifi jagora ga duk ɗan halasce. Alfanun tana da yawa matuƙar ba a riƙe da wasa ba.
Kuma kar ka yarda ka jawa kanka masu baƙar niyya. Abubuwa biyu ne ke sa har a janye masoyayya. Farkonsa dai gardama tankiya da yawaita jayayya. Na biyu yawan rowa sosai kamar wanda aka goya.
Nasihar mahaifi jagora ga duk ɗan halakci. Alfanun tana da yawa matuƙar ba a riƙe da wasa ba.
Rayuwa ba ta yin daɗi idan ba ɗigon ‘yanci, ko addini ba ya cika daidai idan babu ɗiyauci. Don kar ka shagala ka zamo mai yawaita sakarci, ga ibadar Allah ka bar ta kaje kana barci.
Nasihar mahaifi jagora ga duk ɗan halacci. Alfanun tana da yawa matuƙar ba a riƙe da wasa ba.
Riƙon addini a zahiri ya fi riƙon nera, domin shi kaɗai ne hanyar tsira kuma madogara. Wajibi ne da wadata ko kana cikin fatara, sakaci da shi ne ke dagulla duk wasu al'amura.
Nasihar mahaifi jagora ga duk ɗan halasce. Alfanun tana da yawa matuƙar ba a riƙe da wasa ba.
To ka sani fayin bautar Allahu ne zai fi kyau da abi. An fi so ka tashi ka dage yin ta komai wuya da jibi. A zuciyarka ta cika da yawan abubuwan al'ajabi, domin tuni da zuwan babbar rana ta hisabi.
Nasihar mahaifi jagora ga duk ɗan halakci. Alfanun tana da yawa matuƙar ba a riƙe da wasa ba.
Idan kana son lahira gidan duniya ake nema, ba da tarin dukiya ba dai ko kuma ta alfarma. Sai in akan darduma ne ko kuma tabarma, sai inda ake yawan bautar Allahu mai girma.
Nasihar mahaifi jagora ga duk ɗan halacci. Alfanun tana da yawa matuƙar ba a riƙe da wasa ba.
A yau babu wata takobi wacce ta zarce gaskiya, amma ba ta faɗuwa sai in an daddanna san zuciya. Kowa tsaya kan ta haƙiƙa tilas zai buwaya, ko an Mu karya shi ƙarshe sai dai a sha kunya.
Nasihar mahaifi jagora ga duk ɗan halasce. Alfanun tana da yawa matuƙar ba a riƙe da wasa ba.
A yau wasu riƙon amana gunsu ya zama mai wuya, musamman zancen alkawari da yake zama kaya. Cin amana sai dai ƙasƙantacce marar zuciya, rashin alkawar ai sai jaki da ke jigilar kaya.
Nasihar mahaifi jagora ga duk ɗan halakci. Alfanun tana da yawa matuƙar ba a riƙe da wasa ba.
Sauƙin kai a gun muminin ƙwarai cikar fa'ida ta ne. Girman kai kuwa wannan nau'in cikar kafurawa ne. Kar ka yi fankama ka nuna kai ɗin fawana ne, ko kai alfahari ka nuna sunan kaɗan wane.
Nasihar mahaifi jagora ga duk ɗan halacci. Alfanun tana da yawa matuƙar ba a riƙe da wasa ba.
Nasihar mahaifi jagora ga duk ɗan halakce. Alfanun tana da yawa matuƙar ba a riƙe da wasa ba.